Alamar sinun ƙarama wacce take zuwa akan harafin sadun, wani lokacin kuma takan zo a ƙasan harafin sadun kamar yadda muke gani a rubuce. Idan muka ganta akan harafin sadun, to a nan ne za a iya karanta ta da harafin sinun, ba za a karanta ta da harafin sadun ba. Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, yabsutu. Saboda haka a nan da harafin sinun ne ba da harafin sadun ba. Misali na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Fil khalqi basta, fil khalqi basta, basta shi ma a nan da harafin sinun ne ba da harafin sadun ba. Amma kuma idan har ta zo a ƙasan harafin sadun, to a nan ne mutum yake da zaɓi wajen karantawa. Saboda haka za a iya karanta ta da harafin sadun kuma za a iya karanta ta da harafin sinun. Sai dai kuma karanta ta da harafin sadun shine ya fi shahara, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Am humul musaytirun, al musaytirun.